Ya haifi kowa ba. Walaysa lahu shabahun, Allah ba ya da tamka. Ta'ala musabbahu, ya ɗaukaka wanda ya kasance ake wa tasbihi. Ana cewa yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, sabbihisma rabbikal a'la. Wannan su ne gaɓoɓi guda uku da Alƙur'ani ya kawo na tasbihi wa Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda muka ambata cewa wannan baitin kamar ya dunkule abun da Suratul Ikhlas take gaya muna ne a qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Malam ya ci gaba da cewa wa qad yunkiru al-jahamiyyu hada, haƙiƙan waɗanda suke da aƙida mabiyan Aljaham ibn Safwan wanda muka ambata ɗazu, to sun ƙaryata wannan abun, suna musun cewa Allah maɗaukakin sarki bayu za su gansa. Malam ya ce wa indana, wajenmu mu masu bin tafarkin Ahlus sunna wal jama'a, bi misdaqi ma qulna, ta gaskata abun da muka ambata cewa Allah za a gansa a ranar tashin kiyama, hadisun musarrahun, hadisi ne bayyananne ya zaka ya gaya mana cewa lalle za a ga Allah maɗaukakin sarki a ranar tashin kiyama. Wannan fa hadisi har ya kai martaba ta mutawatir. Kamar yadda muka sani, a cikin hadisi akwai abun da ake ce ma almutawatir, sannan kuma akwai al'ahad. Mutawatir, akwai mutawatiran lafzan wa ma'anan, akwai kuma mutawatiran ma'anan la lafazan. Sannan daga cikin ahad akwai algarib, akwai almashhur, akwai al'aziz, sannan akwai almustafid. Wannan su ne ɓangarori ta yadda hadisi yake zauwa gare mu. To wanga hadisi mai irin wannan bayanin cewa lalle bayu na gari za su ga Allah a lahira, to ya kai haddi na mutawatir. Mutawatir ma'anan, ma'anar shi ta zo a cewa ba wanda zai karyata cewa wanga hadisi ya tabbatar ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam yake cewa rawahu Jarirun, wanda ya rawaito wannan hadisi shine Jarir ibn Abdullah al-Bajali, an maƙali Muhammadin, daga maganganun nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa qul misla ma qala, ka ambaci irin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambata na cewa lalle za a ga Allah a lahira. Fi zaka game da kenan wannan bayani na ganin Allah, to tanjahu, zaka tsira a duniya, sannan kuma a lahira zaka tsira. Kaga ba Jarir ibn Abdullahi al-Bajali kadai ya rawaito wannan hadisi ba, akwai sahabbai da yawa da suka ambato wannan hadisi. Malam ya ɗauki misali ne nan kaɗai domin ambata mana cewa Jarir ibn Abdullah al-Bajali yana ɗaya daga cikin wanda suka yi riwaya wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam yake ce muna ka ambaci irin abin da Annabi ya ambata da cewa za a ga Allah, to za ka tsira duniya, za ka tsira lahira. Malam Abubakar yake cewa wa qad yunkirul jahamiyu, lalatattu wanda Jaham ibn Safwan ya kawo, wanda ya ɗauko su da Jaham ibn Dirhamin, Ja'ad ibn Dirhamin, to yana musun yaminahu, hannayen Allah guda biyu. Mala ya ce wakilta ya daihi, ai kaga hannayen Allah guda biyu, bil fawadili, da kyauta, to tamfahu, tana ɓuɓɓugowa. Hannayen Allah masu ɓuɓɓugowar kyauta ne, masu ɓuɓɓugowar baiwa ne. Wannan kuma ita ce aƙida ta cewa Allah yana da hannaye. Ya hannayen Allah suke? Sai mu ce ba mu sani ba. Allah yana da hannaye, yana da su. Ya suke? Ba mu sani ba. Duka kuma hannayen Allah dama ne, ba a ta dama da hauni. A Ibn Huzaima, Imam Ibn Huzaima ya rawaito hadisi daga cikin a sahihinsa, haka Imamun Nasa'i daga cikin sunnakinsa, wanda suke tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukakin sarki yana da hannaye, kuma duk waɗannan hannayen na Ubangiji ana ce da su dama ne, ba irin namu ne ba mu da ke da dama da hauni. A'a, Allah duka hannayensa dama. To wannan hadisin da ya kawo wannan riwaya, to ya kai martaba ta ya kasance mutawatiri. Sannan mala ya ce wakilta ya dai hannayen Allah guda biyu gabaki ɗayansu, bil fawadili, da kyauta, to tamfahu, abin bubbugowa ce, tana bubbugowa da kyauta.
Kun ga Yahuda su ne suka ce yadullahi maglula. Allah ya ce gullat aidihim walu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Allah yana basuwa yadda ya so. Allah madaukakin sarki ya sa mu samu falalarsa a duniya, kuma ya sa mu samu falalarsa a lahira. Malam ya ci gaba da ce muna wa qul, kuma ka ambata. Kenan wannan shine bayani na cewa Allah yana da siffofi. Malaman salaf sun kasance a daga cikinsu Imamu Zuhuri, Auza'i, Imam Malik, Imam Sufyan Sauri, Allais ibn Sa'ad, Abdullah ibn Mubarak, Imam Ahmad ibn Hanbal, Ishaq ibn Rahawiya da sauran malamai suna cewa muna ambatawa game da ayoyin sifat kamar yadda suka zo cikin Alkur'ani da kuma cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu. Siffar da Allah ya tabbatar ma kansa a cikin hadisi, ita za mu tabbatar suwa. Siffar da Allah ya tabbatar muna a cikin Qur'ani, ita za mu tabbatar suwa. Kenan kaga duk wata siffa wadda Allah ya tabbatar ma kansa, to ka tabbatar mishi ita in kana son ka tsira duniya, ka tsira lahira. Mala yake cewa wa qul, sannan ka ambata, yanzilul jabbaru, aljabbar, Allah maɗaukakin sarki wanda yake tilasta bayansa su yi abin da yake so, ko kuma wanda yake ɗora bayansa karyayyu, shine aljabbar. Allah maɗaukakin sarki yana sabka fi kulle lailatin, a kowane dare, a kowane dare na duniya. Allah maɗaukakin sarki yana sabka zuwa ga sama ta duniya bila kaifin, ba tare da cewa ba to ya yake sabka. A'a, ba za mu yi makan mu wannan tambayoyin ba mu ce ƙaƙana Allah yake sabka, ba mu san yadda Allah yake sabka ba. Ya ce yana sabka, to za mu tabbatar mishi da sifar cewa lalle kam Allah maɗaukakin sarki yana sabka ga sama ta duniya. Mala ya ci gaba da cewa jallal, ya ɗaukaka, alwahidu, makaɗaicin nan, almutamaddihu, wanda yake shayabu abi yabo, wanda ake yaba ma, shine Allah. Kaga wannan yana tabbatar da Allah yana sabka a sama ta duniya, kuma hadisai ingantattu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su suka tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki yana sabka daga sama ta bakwai, sama al'arshinsa, zuwa sama ta duniya, ba tare da mun san ƙaƙa yake sabka ba. Ya tabbatar makan shi sabka, mu ma haka za mu tabbatar suwa. Sannan malam ya ci gaba da ce muna ila tabaqid duniya, zuwa ga sama ta duniya, ya munnu bi fadlihi, Allah yana yin baiwa ga falalarsa, fatuftahu abwabu sama'i, sai fatufraju abwabu sama'i, sai a hukku da ƙofofi na sama, wa tuftahu, sai a buɗa su. Kaga sabkar da Allah yake yi a sama ta duniya, za a buɗe ƙofofin sama ne ga baki ɗayansu, za a fuffuda su, saboda Allah maɗaukakin sarki zai sabko. Ga abun da Allah maɗaukakin sarki yake cewa bayan ya sabko. Mala ya ce ya ƙulu, Allah yana cewa ala mustaghfirun yalqu gafiran, shin akwai wanda yake son gafara a gafarta mishi? Wane ne yake son gafara a gafarta mishi? Wa mustamnahu hairan, wane ne yake son alheri? Wa rizqan, wane ne yake son arziki? Fa yumnahu, sai a bashi abin da yake so. Kaga wannan yana tabbatar da cewa ashe Allah maɗaukakin sarki bayan ya sabka sama ta duniya, wannan abun ne ake ambatawa. Kuma wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi. Allah yana sabka a can ƙarshen dare, yana cewa ina mai nema a gafarta mishi, a gafarta mishi, ina mai son alheri a bashi, ina mai son arziki a bashi. Wannan lokaci idan an samu kana kwana, to kayi ma kanka ba daidai ba, kya ma kanki ba daidai ba. Kuma ina ga wannan lokacin kwana ya yi daɗi ko? Mai talimi ai yana ambato wasu baituka daga wani babban malami yake cewa saraktun nauma rabbi fil layali li ajri daka ya maulal mawali fa wafiqni ila tahsilil ilm wa ballighni ila aqsal muali. Ko aka ce tarumul izza summa tanamu laylan yagusul bahar man talabal la'ali. Duk wanda yake son diamond to zai kutsa tekuna. Kai ma idan kana son ɗaukaka to ba za ka yi kwanan dare ba ko? Duk wanda kaga yana kwana ya ta kwana har sahe sai rana ta tada shi, to akwai matsala. Allah ya ambaci bayinsa nagari bayan ya yabe su akan suna kiyamul layl.
Aure ki kasa samu ko ka kasa samu, to ka roƙi Allah arziki ya baka. Alheri na duniya ka roƙa, alheri na lahira ka roƙa, gafara ka roƙa. Wannan su ne abubuwan da mai buƙata, su ne aka dunkule a cikin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. To wannan shine babban sirrin tashi cikin dare. To ka kasance kana tashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matar da ta tada mijinta da dare dan ayi sallan nafila, ta yafa mai ruwa ya tashi, ko shi ya yafa mata ruwa ta tashi, to za a rubuta su cikin azzakirin Allah kasiran wazzakirati. To ba sani ba da mu da su yalla kwana na ake ta yi sai inda sahiya ta waye. To kaga wannan yana tabbatar da cewa ashe yayin da kake sallah cikin dare, to kayi koyi da tabi'u na mutane na gari. Manzala a cikin hadisi yana cewa qiyamul laili to ita ce da'abu salihin qablana, ita ce tabi'a ta mutane na gari. Idan kana son harda ta zama da kyawu, to wannan lokacin zaka tashi ka hardace ta. Idan kana son alheri mu ambata, to wannan lokacin zaka tashi. Allah ya ba mu ikon tashi cikin dare. Bayu na gari ba su kwana da dare su ta kwana. A'a, manzo Allah ma aka ce mishi ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu aw yanqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan saqila. Can wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa ayyaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Kaga cikin min al-layli aka ce. To Allah ya ba mu iko yi. Wannan shine abin da Allah madaukakin sarki yake ambatawa a wannan lokacin. Rawa zaka qaumun, wanda suka rawaito wannan hadisi su ne mutanen da la yuradda hadisuhum, ba a watsi da hadisin su, hadisin su ingantacce na. Allah mala ya ce ku saurara, khaba qaumun, mutane sun tozarta, kazzabuhum, wanda suka ƙaryatar da su, wa qubbihu, sannan kuma su walakanta. Duk wanda ya ƙaryata waɗannan malaman masu ruwaya ta hadisi, malaman hadisi, to wannan mutanen sun tozarta sannan kuma sun munana. Wannan shine abin da malami ya ambata. Wannan tana da alaƙa da malaman hadisi. Gaba malam zai zo ya kawo mana falalarsu a gaba. Wa ƙul, haka ka ambata, kai musulmi, kai mu'mini, kai wanda kai riko da sunna, kai riko da alƙur'ani, inna khairan nasi, fiyayyun mutane, ba'da Muhammadin, bayan annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to wazirahu qudman, ko kuma a ce wazirahu qidman, waziran nan nashi na guda biyu ake gabatar da su, Sayyidina Abubakar ibn al-Khattab Abdullah ibn Abi Quhafa at-Taymi al-Qurashi. An aihe shi hijira kan dai hijira da shekara 50, ya rasu bayan hijira da shekara 13. Kan dai hijira da shekara 50 aka yi sayyidina Abubakar Siddiq Abdullah ibn Abi Quhafa al-Qurashi, hijira kan dan shekara 50 a hijira, bayan shekara 13 da hijira ya rasu. Wannan shine mutum na farko da daraja bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waziri na biyu shine Abu Hafsin Umar ibn al-Khattab al-Adawi al-Qurashi. Wannan an ahe shi kan dai hijira da shekara 40, ya da shekara 40, a wata ruwaya kuma da shekara 40 ya rasu, hijira na da shekara 23. Kun ga yayi shugabanci shekara 10. Wannan shine waziri na bi, shine mai daraja ta bi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar Siddiq. Wannan kenan. Summa Usmanul Arjau, mala ya ce sannan Usman ibn Affan al-Umawi al-Qurashi, an ahe shi kan dai hijira da shekara 47, ya rasu bayan hijira da shekara 35. Wannan shine al'arja, shine zance mahi rinjaya. Kenan akwai wasu zantutuka wanda ba su da rinjaye wanda suke nuna wai Sayyidina Ali ibn Abi Talib ake kawowa sannan Sayyidina Usman. Duk wanda ya ambaci haka, Ibn Taymiyyah ya ce bancin batata to ma bid'a na cewa ana fifita Sayyidina Ali akan Sayyidina Usman Ibn Affan. Wannan shine mutum na uku da daraja bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar, Umar, sai Sayyidina Usman. Shine fa manzo Allah ya ce duk abun da yayi sai ya shiga aljanna, duk abun da yayi sai ya shiga aljanna. Shine ake ce ma Zunnurain, wanda ya auri ɗiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu, Zainab da Ummu Kalsum shine ya aure su. Manzo Allah ce da akwai ta uku to da mun baka ita. Wa rabi'uhum, na hudun su wajen falala, khairul bariyati ba'dhum, shine fiyayyen talikai bayan waɗannan guda uku, Aliyun haliful khairi bil khairi munjahun. Yace Ali ibn Abi Talib Abul Hussein Ali ibn Abi Talib al-Hashimi al-Qurashi, wanda yake ɗaya ga faffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, shi hijira kan dai hijira da shekara 17, ya rasu hijira na da shekara 40. A'a, shi kan dai hijira da shekara 17, ya rasu hijira na da shekara 40. Wannan shine mutum mai alheri, sannan kuma wanda alherin shi ya bayyana, yana da yawan alheri. Wannan su ne ake ce ma alkhulafa'u ar-rashidun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajiz, wa iyyakum wal muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin biɗa wa kullu bid'atin dalala. Wata riwaya aka ce wa kullu dalalatin finnar. Fa innahum, waɗannan mutanen guda huɗu, larahtun, ai mutane ne, raha ne, kamar daga huɗu, uku, biyu, abinda bai kai 10 shi ake ce ma laraha. Wata tawaga ce, la raiba fihim, babu wani kwankwanto cewa ala nuzubil firdausu, suna akan wannan aljanna ta firdausi, bin nur, wadda da haske ne tasarahu yake hitowa a cikinta. Waɗannan mutanen babu kwankwanto, babu ko shakka cewa 'yan aljanna ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe a tsaye cikin sahabbai, ya ambaci mutum 10, ya ce duk gabaki ɗayansu ya aljanna ne. Daga cikinsu akwai waɗannan mutum huɗu: Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. Sa'idun, mala ya ce muna akwai Sa'id, Sa'id ibn Zubair, a Sa'id ibn Zaid al-Qurashi al-Adawi. Wannan Sa'id a shi kan dai hijira da shekara 43, ya rasu bayan hijira da shekara 32. Wannan kenan Sa'id ibn Zaid al-Qurashi al-Adawi, hijira na da shekara kan dai hijira da shekara 22, afwan, ya rasu kan bayan hijira da shekara 50, 51. Wannan shine na biyar kinsu. Wa Sa'adun, da kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas al-Maliki al-Qurashi az-Zuhri, an ahe shi kan dai hijira da shekara 27, ya rasu bayan hijira da shekara 55. Sa'idun wa Sa'adun wa bin Aufin. Sannan mutum na gaba shine Abdurrahman ibn Aufin al-Qurashi az-Zuhri, an aihe shi kan dai hijira da shekara 43, ya rasu bayan hijira da shekara 32. Wannan shine na gaba kenan, Ibn Auf. Wa Talhatun, da kuma Talha, Talhatu ibn Ubaidillah, a shi kuma At-Taimi al-Qurashi, an aihe shi kan dai hijira da shekara 28, ya rasu bayan hijira da shekara 30, 36. Na gaba shine wa Amiru Fihirin, da kuma Amiru Fihir. Amiru Fihir shine Abu Ubaida Al-Amir ibn Jarrah Al-Fihri Al-Qurashi, an aihe shi kan dai hijira da shekara 40, ya rasu bayan hijira da shekara 18. Wannan shine mutum na gaba. Abinda yasa aka ambace shi da Fihir cikin wannan wurin shine kakansa wanda suka yi tarayya da manza Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa aka haɗa su a wannan wurin cewa Fihir ne. Sannan mala ya ce muna wa Zubair, sannan kuma akwai Zubair ibn al-Awwam al-Qurashi al-Asdi, an aihe shi kan dai hijira da shekara 28, ya rasu bayan hijira da shekara 30, 36 shi ma. Wannan shine mutum na ƙarshe a cikin al-ashra al-mubashirina bil janna. Mala yace al-mumaddahu, wanda suke ana yaba musu ko kuma ana yaba mishi. Az-Zubair shine surukin Sayyidina Abubakar Siddiq. Wannan su ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ambata masahabbansa cewa duk gabaki ɗayansu ‘'yan aljanna ne. To wannan mutanen ka so su, ka ƙaunace su, sannan ka tabbatar musu da cewa ‘'yan aljanna ne to a nan duniya. Malam ya ci gaba da cewa wa qul khairu qawlin fi sahabati kullihim, sannan ka ga zance nagari game da sahabbai duk gabaki ɗayansu, dakkare da ka soki sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wala taqta'anan, daka kasance mai suka sahabbai, ta'ibu, kana aibata sahabbai, wa tajrahu, kana mikantar da sahabbai da bakinka. Daga cikin ilimin hadisi akwai abin da ake ce ma aljarhu wa ta'dil, ba aljurhu wa ta'dil ba. Cewa aljurhu shine raunin da aka yi mutum ga jiki, abin Sahabbai to tamdahu tana yabon suna. A cikin suratul Fatah akwai ayoyi da yawa wanda suke yabon sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajara. Wannan almu'minun su ne fa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce Muhammadur Rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asri sujud zalika مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآذر فاستغلظ فاستواه على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. Wannan su ne sahabban Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce annan Muhammad manzo Allah ne. Saka ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi su wane ne? Mu ne. A su ne sahabbansa. Zaka ce ashidda'u alal kuffar, masu tsanani ne ga kafurai. Saka ce ruhama bainahum, amma suna tausaya ma junansu. Wannan su ne sahabban annabi Muhammad. Za ka ga ɗayansu zai raba gida ya ce ka ɗauki rabi, ga mata nan guda biyu, ka zaɓi wanda kake so, shi kuma sai ya sake ta, in ta ƙara idda ka aure ta. Ba ho wanda shi ke so zai saki, a wanda kai kake so zai saki don ka aure ta. To, mu kuma yanzu kaga sai dai Allah ya sauke ko? Moto Malam Abdulaziz zai ce moto ma. To, kaga kenan wannan fa sahabbai su ne ake mikanta su a wannan zamanin. Su za ka ji wani yayi ƙememe yana zagin su. Ya ambaci sai na Abu Huraira ya zage shi. Allah ya tsine musu albarka. Haka suke ambatawa. Duk wanda ya mikantar da sahabbai, duk wanda ya jarrahantar da sahabbai, duniya ba zai ci nasara ba, zai tozarta, sannan kuma lahira zai tozarta. Wannan su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka taimaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma suka taimaki junansu, saboda sun kasance a rarrabe kan manzo Allah, Allah ya haɗa su. Sai aka ce su sun fi ka son su taimaka maka saman kansu. Su sa Allah ya ce wa may yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Su da sun zarce. Kisa manzo Allah yake cewa ko abun da suka ba da na hatsi ɗan kaɗan, kai in ka ɗauki dutsi na zinariya na Uhudu gabaki ɗayan shi ka ba da, ba za ka kai ladarsu ba, ba za ka kai falalarsu ba. Shi sa sai dai mu ce Allah shi hauda mu tafarkin sahabbai. Duk masu ɓacin su to ba zai tsira ba duniya kuma a lahira ba zai tsira ba. Mala yake ce muna bayan ya ambaci cewa ka ga zance na kirki ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yabe su ga baki ɗaya, sai ce wasibitai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sannan da jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Al-Husaini, Al-Hasan wal Husain ibn al-Ali bin Abi Talib. Su ne manzan Allah yake cewa waɗannan su ne shabab ahal janna, su ne shugabannin matasa a gidan aljanna. Su ne nan duniya manzo Allah ya ce wanda yake so na to ya so su, wanda ya ƙi su shi ne maƙina. Al-Hasan wal Husain, wannan wa da ƙane ne, ba ɗan tawaye ne ba kamar yadda ake cewa da Hausa. Na ya ka ahi yara sai a ce musu Hassan da Hussein, to su ba ɗan tawaye ne ba, a'a wa ƙane ne da wa. Sannan me yasa ake ce musu sibit? Saboda sun fito ne ta hanyar mace. Duk wanda ɗiyarka mace ta aifa shi kanka ne, to shi da Larabci ake ce ma asibit. Alhafid ba asibit ba, ra'asibit, a asibit bitta ba bitta ba. Hafid shi kuma shine wanda ɗan ɗanka namiji ya aifa, jikanka ta wajen namiji, to sai a ce mishi alhafid da harshen Larabci, amma da Hausa sai a ce jika jika. Kaji wannan Sosai ta rayuwa. To haka ake son mata kasance masu kama da Hadija, ya laitana. To wannan ɗiyanta an yaba musu, to duk baki ɗayansu ɗayan aljanna ne. Sannan kuma wa Fatimatun, sannan kuma na Fatima, ɗiyar Khadija, ita ma wadda idan ta zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tashi ya tarbota, ya ce ga ɗiyata nan ta zo, Allah shi miki albarka. Manzo Allah ya sumbance ta, ya hauda ta inda yake zamne. Na Fatima kenan, matar Sayyidina Ali ibn Abi Talib, zatun niqa'i, ma'abuciya haske, tabahu, wadda take fitar da haske gare ta. Ita na Fatima diyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam a cikin waɗannan abiyat yana ambata mana cewa mu darajantar da matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu darajantar da ɗiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wa Aishu da kuma Aisha. Me yasa aka kashi Aish? Saboda at-tarhim ne. Idan za a yi abin da ake cewa at-tarhim wajen malaman balaga su Malam Ibrahim, ana cire harafi na ƙarshe sai a ce Aish. Ahmad sai a ce Ahmad, saboda ya kasance abu mai ɗan karan daɗi. Haka manzo Allah yake kiran matar shi Aish, Khadij, haka ake kira. Ba kawai ka zaka ce Fatima kiri-kiri kowa na kallon, a'a. To haka aka ce wa Aishu da Nana Aisha, ummul mu'minina, uwan mu'minai. Aka ce wa azwajuhu ummahatuhum, matan manza Allah iyayenmu ne. Yadda ba za mu iya auren iyayenmu ba, haka ba za mu iya auren su ba. Shi yasa idan aka zo mata tambaya sai ta ce duk tambayar da ka san za ka iya ma mammakka, to ni ma ka yi mini, saboda ni mammace a gare ka. Nana Aisha kenan. Wannan 'yan Shi'a suna aibata ta, Allah ya wadaransu. Suna aibata Nana Aisha, suna zarginta da abubuwa da yawa wanda Alƙur'ani ya sabka ya warware waɗannan abubuwa, ya nuna tsarkin Nana Aisha. Menene ayoyin ifk suka ambata? Su ne tsarkakar da Nana Aisha. Kaga duk wanda suke zarginta da abun da suke zarginta suna ƙaryata Alƙur'ani mai girma. Cikin Suratul Nur ayoyi guda 10 Allah ya saukar domin warware na Aisha daga abin da ake zarginta. Wannan ayoyin duk sun sauka ne domin kanta ita kadai. Kaga kenan wannan abun shi na Allah yake cewa duk ku ɗoka, innal ladina ja'u bil ibki usbatun minkum la tahsabuhu sharrun lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ism walladhi tawalla kibrahu minhum lahum azabun alim. Sai aka fara, sai aka fara ka, aka fara ka, aka fara ka. Kaga duk ku ɗauka shari ne gare ku, ku gidan Abubakar Siddiq. A'a, ku ɗauka alheri ne gare ku. Gashi ayoyi sun sabka suna tsarkake na Aisha daga abin da ake zargin ta da shi. Mala ya ce wa halu na Muawiya, sannan kuma hali namu, dan uwan mu, hali namu. Me yasa aka kira shi da halin muminai? Hal ne na muminai, kama uba ne shi ma ga muminai, saboda ƙaunarsa Ummu Habiba tana aure da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine Muawiya ibn Abi Sufyan. Shi ma yana da daraja, yana da fifiko. Ya kamata gan mutum ya ambaci zance wanda ba nagari ba gare sa. Shine Muawiya ibn Abi Sufyan ibn Harbin ibn Umayya radiyallahu anhu. An aihe shi kan dai hijira da shekara 15, ya rasu bayan hijira a Damashq, Syria, hijira na da shekara 60. Wannan shi ma mala ya ce a karin bihi, madalla da waɗannan mutanen, madalla da shi, sun mamnau, sannan ka yabe su da abu wanda yake nagari na alheri. Wa ansaruhu, sannan da mutanen Madina wanda suka tarbi mutanen Makka, su ma ka yabe su da alheri, dakka zarge su da komi. Wal muhajiruna, sannan da mutanen da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, diyaruhum, gidajensu, bi nusratihim, da taimakawar da suka yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an kai yin nari akan wannan garwashi na wuta ko kuma akan wutar jahannama, zuhzihu, Allah ya nisantar da su da ita saboda taimaka da suka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai Allah ya ambaci falalar waɗannan mutanen. Allah yake cewa laqad radiyallahu Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsanin, aka ce radiyallahu anhum wa radu an wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawz al-azim. Wannan shine falala mai girma. Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Shine wannan baiti yake nuna zance sun kasance saura kaɗan su yi wuta, sai Allah ya tsamo su daga wuta. Allah ya haɗa zuciyoyinsu saboda ni sun taimaki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga ko duk wanda sun kai wannan aikin ba ƙananan mutane na ba. Waɗancan su kuma suka baro gidajensu da ke Makka, suka baro arzikinsu, suka yi hijira suka zo a Madina domin taimaka ma addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Komi nan suka baro, ka mushrikai suka hana musu zauwa da komi, kuma suka amince su baro dukiyarsu, su baro iyalinsu domin su dawo a Madina, ba su da komi. Su kuma waɗanda suka tarbe su da hannu biyu biyu suka taimaka musu, gaba ɗaya aka taru aka kawo ƙarhi, aka yi musulunci, musulunci na gaskiya ya ƙarhi. Sannan aka zo aka ci Makka da yaƙi. Allah ya ambata manzo Allah cewa za ka tai ka ci garin Makka, za ka je ka ci garin Makka. Maliki na yi laqad sadaqa Allahu ar-rasul ru'ya bil haqqi. Aka ce la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina mukhallaqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Aka ce fa alima ma lam ta'lamu. To kaga wannan su ne wanda suka taimaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zo suka ci garin Makka da yaƙi, sannan suka kawo musulunci a garin Makka da Madina, sannan musulunci ya mamaye duniya. Allah ya saka musu da mu da alkhairi. Allah ce wa min ba'dihim, bayan sahabbai, fattabi'una, sannan wanda suka biyo baya gare su, li husni mahin, da kyakkyawan ambato, wa af'alihim, ayyukansu ƙaulan a furuci, wa fi'ilan da aikace. To faflahu, idan ka bi su zaka dace, idan ka bi tabi'ai zaka dace, saboda sun yi koyi ne, sun bi tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To malam zai fara ambata mana wasu daga cikin tabi'ai. Shine aka ce wallazina taba'uhum bi ihsan. To wannan taba'uhum bi ihsan har zuwa wannan lokacin, idan ka bi abin da sahabbai suke akai, to kai ma wannan abun na da Allah za ta tabbata a kanka. Malik ce wa Malikun, Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra, wanda aka aifa hijira na da shekara 94, ya rasu hijira na da shekara 179. Ya assasa mazhabar shi wadda aka fi sani da suna Malikiya a garin Madina, sannan kuma ɗalibansa sun yaɗa ta a duniya. Ai ita ce na ake ta Malikiya ko? To shine wannan Imamu Darul Hijra, ɗaya daga cikin malamai mayya-mayyan malamai wanda kawai sai dai ka ce Imam Malik, ba irin limamin ko mai ba da sallar Juma'a ko Idi. Wannan kawai ce musu ɗaya za kai Imam Malik, Malam Imam Malik, kawai sai a wuce, babu abin da za ka wasafta su da shi na ilimi. To shine malami yake yabon su. Wasauri, da Imamu Sauri, sun ma'ahuhum Abu Amarin al-Auza'i, sannan ɗan uwansu Abu Amar al-Auza'i, Abdurrahman ibn Amar ibn Yahya al-Auza'i, a an hijira na da shekara 88, ya harasu hijira na da shekara 157 a garin Sham, Beirut, can ne kabarinsa yake. Wannan ɗaya daga cikin maye-mayen malamai ne, har ma malamai na ganin ya yi Imam Malik ilimi. Abinda ya sa mazhabarsa bata yaɗu ba ƙwarai a duniya, saboda ɗalibansa ba su kai yawan ɗalibai Imam Malik ba, saboda malami ɗaliban suke yaɗa da'awarsa. To wannan yana kasuwa kawai yake yi, kasuwa kaɗai ne yake, yana kasuwanci kuma yana ba da ilimi, shi ma yana da tashi mazhaba. Aka aifa daga cikin malaman hadisi, Hijira na da shekara 204, an haihi wani shahararren malamin hadisi a wannan shekara, shine Imam Muslim, Muslim ibn al-Hajjaj. An haihe shi hijira na da shekara 204, shekarar da Imam Shafi'i ya rasu. Wannan ɗaya daga cikin manyan malamai na, ya assasa mazhabarsa a garin Baghdad, sannan kuma ya yi hijira ya tafi a garin Misra. Shi yasa daga cikin fatawoyinsa kana ji an ce wanga fatawa ta Imam Shafi'i ce min al-qadim, tsohuwar fatawa, sai a ce min jadid, sabuwar fatawa. Lokacin da yake Baghdad to ya ba da wasu fatawoyin da lokacin da ya zo Madina a Misra ya sauya wasu daga cikin waɗannan fatawoyin nasa. To wannan shine ɗaya daga cikin mayyan malamai wanda shi ma yana da mazhaba wadda ake ce ma mazhaba ta Shafi'iyya, wadda shi ma ɗalibi ne ga Imam Malik ibn Anas. Ka gani ko? Malami sannan kuma almajirin babban malami. Wa Ahmadu, sannan akwai Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. An aihe shi hijira na da shekara 164, ya rasu hijira na da shekara 241. Ya assasa mazhabarsa a garin Baghdad, shi ma can ya assasa mazhabarsa. Wannan ɗaya daga cikin malamai na gimshiƙai. Malai ce imama hudan, wannan malamai ne guda biyu na shari'a. Mai yattabi'ul haqqa, wanda yake son ya bi gaskiya yansau, to ana maka nasiha ka bi waɗannan malaman. To akwai babban malami Imam Abu Hanifa An-Nu'man ibn Sabit, a'a ya shi hijira na da shekara 80, ya rasu hijira na da shekara 150. To shi ma ya assasa mazhabas a garin Iraq. Kaga wannan su ne ake ce ma malamai guda huɗu wanda mazahibikinsu suka yi kowane malamai yaɗuwa a duniya: mazhaban Malikiya, mazhaba ta Imam Ibn Hanbal, mazhaba ta Hanafiya, mazhaba ta Shafi'iya, sannan kuma mazhaba ta tawa Imam Ahmad ibn Hanbal ko. To waɗannan mazahib guda huɗu su ne suka fi kowane mazahib yawa sannan a yaɗuwa a duniya. Amma ba su kaɗai ne mazahib ba, mazahib sun yi 70. Can in kana karanta irin su Sharh Sunna na Imam al-Baghawi yana ambato su. In kana karanta littafin nake sunan shi Ibn Rushd al-Hafid, shi ma yana ambato su. Al-Bidayat al-Mujtahid wa Nihayat al-Muqtasid yana ambato khilaf na mazahib. Ga masu karanta khilaf al-mazahib nan gaba gare mu, sai su yi muku sharhi daga baya, za ku ganin su. Mala yake ce muna ula'ika qaumun, waɗannan mutanen, qad afallahu anhum, ai Allah ya musu afuwa. Fa ahibuhum, kaso su, fa ahibhim, kaso waɗannan mutanen, fa innaka tafrahu, to zaka ji daɗi. Yayin da ka so waɗannan mutanen to zaka ji daɗi. Zaka kasance cikin masu suka waɗannan malaman, saboda in ka soke su to kanka ka soka, saboda su sun ƙare ma abin da suka zo yi duniya, sun tafi zuwa ga mahaliccinsu. Kai ne kake na a duniya baka san yadda zaka ƙare ba. Allah ya sa mu gama da duniya lahiya. Mala yake cewa wabil qadaril maqduri, sannan kuma da kaddara wadda abin kaddarawa ta aikin ka tabbatar da ita, fa innahu, domin ladda lamari yake, ita kaddara di'amatu aqdid dini, ɗaya daga cikin ginshiƙai na addini, waddini kuma addinin nan to a fayahu, addini yana da yalwa, addini yana da girma, addini wasi'un ne. To kaga cewa a wannan baiti malam yana gaya muna ɓangare na gaba na aƙida, shine ƙadariya. Akwai daga cikin waɗanda suke musun ƙaddara, abin da ma yake sanadiyar kawo wannan hadisi wanda aka fi son da suna hadisi Jibril, wanda ake cewa fa habirni anil islam, fa habirni anil iman, fa habirni anil ihsan, fa habirni anil sa'a. To shine wasu mutane a garin Basra, daga cikinsu akwai Safwan, wanda suka assasa wannan aƙida cewa innal amru unuf, wai duk wani abu da ka gani duniya to kandan ma ya faru Allah bai sani ba, sai bayan ya faru ne Allah da kansa ya sani, bai san kaddara ba Allah. Wannan su ne ake ce ma 'yan ƙadariya. Akwai magoya bayan su 'yan jabariya. Duk abun da ka gani mutum ya aikata to dama Allah ne ya cilasta shi ya aikata. Ɗan adam bai da ikhtiyari, bai da zaɓin yin abu da kanshi. Wannan Ibn Umar baya an zo an gan shi a wurin aikin haji, aka ce mishi wasu mutane sun zo a ɓangaren mu suna cewa babu ƙaddara, me za ku ce game da su? Ya ce in ka gansu ka ce musu ba ni ba su, ba su ba ni, ba su ba sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba su ta Allah ba zai karɓa ba sai ya yi imani da ƙaddara ta alheri ko ta shari. Akwai abin da ake ce ma alƙada'u, akwai abin da ake ce ma alƙadaru. Alƙada'u shine abin da Allah ya rubuta ga baki ɗaya zai faru a Lauhil Mahfuz. Akwai kuma alƙadaru, lokacin da Allah ya hukunta abin ya faru sai ya faru, shine alƙadaru. Alƙada'u an rubuta komi, alƙadaru in abun lokacin shi sai ya faru. To wannan kuma abun an rubuta shi ne ma kandan a halicci duniya. Abun da aka fara halitta shine alƙalami. Aka ce rubuta, ya ce ni zan rubuta, aka ce komi, duk komi alƙalami ya rubuta. Ai shi sa ake cewa mutum daga cikin ma'aifiyarsa, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a rubuta cewa a shaqiyyun aw sa'idun, za a rubuta cewa shi dan aljanna ko kuma shi dan wuta ne. Sai dai abun da aka rubuta ya rinjaye sa. Idan ɗan aljanna ne zai aiki na aljanna kuma ya mutu a hali na mutanen aljanna, Allah ya sa mu ciki. Idan ɗan wuta ne zai yi aiki na ‘yan wuta ko na aiki na aljanna, ƙarshe ne ya shiga wuta, Allah ya tsare mu daga ciki. To wannan ƙaddara mutum ya yi imani da ita. An hiddo baka baka samu ba, to ka san da cewa Allah ne ya jaraba ka baka samu ba. Ka samu, to ka samu cewa Allah ne ya baka sa'a ka samu. Allah ce wa nabalukum bisharri wal khairi, sai ka ce mi fitina. Alheri da sharri duka Allah zai iya jaraba ka samu zaman to fitina gare ka. Mutum nawa ya samu baka ya tafi university, ya tafi jami'a, wanda ya bari bai samu ba ya zo ya wuce shi har ya samu diploma, shi yana can bai samu ba. Mutum nawa? Da yawa aka yana ga yan jami'a ga mun nan zaune duk gaba ɗaya sai mu ba da labari. To ba wai samun baka ba, wasu suka ce abin da za ka tardo can shine ke da kuma matsala. Allah ya ba ɗalibanmu da abokanmu da ƙannanmu sa'a su samu, kuma Allah ya sa ya kasance albarka gare su. Wanda kuma ya aka fiddo ba su samu ba, Allah ya ba su haƙuri, kuma su sani jarabawa ce, su sani kuma ƙaddara ce, kuma ba za ta wuce kowa ba. Allah ya rubuta ba su samu ba, Allah ya sa ya kasance su ci jarabawa. Duk ka ce dama na san wannan na yasa ya buge, a'a babu wani. Allah ya rubuta za ka samu ko ba za ka samu ba. Akwai wanda zai azama correcteur ya ce dama na san da cewa waɗannan correcteur tun da an ka ce ‘yan gari kaza na san suna ƙeta mu. A jirin nan tun da an ka ce doktor wane na san da maƙetaci na. A ba haka nan ne ba. In ka samu ka yi ƙoƙari, Allah ba ka sa'a. In ba ka samu ba shi ma ka yi ƙoƙari, Allah kuma bai reda ka samu ba, ka yi haƙuri har wani lokaci Allah zai baka sa'a. Allah ya ba mu sa'a ga baki ɗaya. Malam yake cewa ka yi riko da ƙaddara, sannan ka rera da ƙaddara. Sannan kuma aƙida ta gaba, wala tankiran jahalan nakiran wa munkaran, dak kai musu saboda jahilcinka Nakir wa Munkar, dak kai musun su. Waɗannan su ne mala'iku guda biyu wanda za su zauwa su tambayi ɗan adam game da musulunci, game da wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene aka turo mishi na Alƙur'ani. A cikin kabari za su wannan tambaya. Dakka ce idan mun buɗe gawa, ai ba mu ga ana mata azaba ko ba a mata azaba. Wannan rayuwa ce ta barza wanda Allah ya bar ma kansa saninta. Ɗazu mun karanta a majalisi cikin Muwaɗɗa, Aisha radiyallahu anha, wata Bayahuda ta zo wajenta bayan rana ta kisfe, take cewa Aisha ke nemi Allah ya tsare ki daga azabar kabari. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo, Aisha tana mamaki, tace manzo Allah, ashe ana mutane azaba cikin kabari? Manzo Allah ya ce Aisha, lamari yana da girma, mu ma muna tsoron Allah ya gayya mana azaba ta kabari. Manzo Allah ya ce masahabbansa to a'izu billahi min azabil qabr, ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Suka ce na'uzu billahi min azabil qabr, muna noma Allah ya tsare mu daga azaba ta kabari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗannan mala'ikun guda biyu za su zo cikin kabari su tayar da mutum bayan binne shi, su tambaye shi menene addinin ka, menene zaka ce ga mutumin da aka turo cikin ku a matsayin manzo, me zaka ce game da Alqur'ani? Mutum na gari mumini sai ya ce shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma Alqur'ani magana ce ta Allah. Allah maɗaukakin sarki shine ya halicce mu, zai ba da tambayoyi nagari. Allah ya ce shine faɗaɓɓa da Allah ya ce sabbitullahu alladhina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya sannan wa fil akhirah. To wannan sai a ce kwanta ka huta ka ji daɗi, Kamar yadda ka san ango an kai mishi amarya. Ina an gaye yadda aka yi musu amarya dare na farko, me ake cewa da turanci? Nuit de noces. Wannan ku tambaye su ba ku labari me ake shi. To zai ji daɗi ya ce ya Allah a tada kiyama, musamman idan an nuna mishi ga gidan can na aljanna, ga 'yan mata can na hurul ain, ga daɗi, sai ce Allah a tada kiyama, Allah a tada kiyama. Allah ya sa muna cikin wanda za su ci haka nan. Wanda ba mumini ba sai ya ce ni ban sani ba, la'adari, na ji dai ana cewa ni ma ne ce, sai a yi mai guduma, a yi mai bugu, sai ya yi ƙasa. Wannan gakka ce babu tambaya cikin kabari, ka ambata haka, aqida ce ta Ahlus sunna wal jama'a. Walal hauda, kuma gakka yi musu alhaud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da teku guda biyu, akwai abin da ake ce ma alhaud, akwai abin da ake ce ma alkausar. Alhaud ana haɗuwa da shi ne kandan a shiga aljanna. Manzo Allah ce ruwansa sun fi nono hori, zaƙinsu ya hi na zuma, girmansu da faɗinsu tafiyar wata guda. Duk wanda ya sha su, in mun ka sha su ba za mu sake shan yin kishirwa ba har abada, sai dai mu sha ruwa saboda kawai sun birge mu, amma ba dan kishirwa ba. Akwai 'yan bid'a wanda suka sauya addini bayan mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ba za su sha wannan ruwan ba. Manzo Allah ce ku ƙyale su, al'umma ta ce a ce musu ai sun sauya addini bayan mutuwarka. Manzo Allah ce halumma, ku kore su, ku kere su, ku kere su, ba ni ba su. Allah ya raba mu da bid'a. Bayan mun sha wannan ruwan na alhaudu, an gane ko? Sannan kuma akwai alkausar. Inna a'ataina kalkausar, mun baka ruwan alkausar. Wannan ruwan kuma za mu sha suna a cikin aljanna. To sai ku bambance, akwai alhaudu, akwai alkausar. Alhaudu suna nan a filin kiyama, ‘yan bid'a ba za su sha ba. Alkausar kuma za mu shiga aljanna za mu sha su. Allah ya ba mu ikon shan wannan ruwan. Allah malami yake cewa sannan kuma gakkai musun alhaudu ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wal mizanu, gakkai musun almizan. Almizan shine abin da za a auna aikin mutane. Allah ya ce wa man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man haffat mawazinuhu fa ulaika ma'al lazina kaga hasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Wannan shine abin da za a auna aikin mutum a lahira. Ba irin namu ne ba na duniya, abu mai nauyi sai ya yi sama. A'a, wanda yake da nauyi sai ya yi ƙasa a nan duniya, to can lahira abu mai nauyi sama shi kai. Nan duniya kuma abu wanda bai nauyi shi na kai sama, kaga an juya ke. Wannan abun ka tabbatar da za a akwai shi a lahira. Za a auna mutum da kanshi, za a ɗauki mutum a hauda shi saman mizani. Ba girman jikin mutum zai sa mutum ya rinjaya ba, a aikin da mutum ya aikata. Allah ya sa ayyuka mushi rinjaya. Malaka innaka, kai mabiyi sunna, tansau, ana maka nasiha akan karere da waɗannan abubuwa. Karere da cewa akwai ma'aunin aunan ayyukan mutane. Karere da cewa akwai alhaudu. Karere da cewa akwai annakir wal munkar. Mala ya ce wa qad yukhrijul lahu al-azimu bi fadlihi minan nari ajsaman min al-fahri tutrahu. Wa qul, ka ce yukhrijul lahu, Allah yana fitarwa, al-azimu, Allah wannan mabuwayi, bi fadlihi, da falalarsa, minan nari, daga wuta, ajsadan, wasu jukukuwa, min al-fahmi, wanda sun kasance kamar gawai, tutarahu ala alan nahari fil firdaus, za a jefa su akan wata ƙorama da take kusa da aljannar firdausi, ta haya bi ma'ihi, za su rayu da ruwan waɗannan aljanna, ka habbi hamilis saili, yadda ka san ƙoya wadda take kusan teku, iza ja a yatfahu, yayin da suka zo za su ɓuɓɓugo daga cikin waɗannan ruwan da za a jefa su a cikinsu. Ka gaskata wannan abun, ka ce za a fitar da wasu mutane daga cikin wuta, wanda su ne ake ce ma ahlul ma'asi.
Wanda suka yi saɓan Allah a nan duniya, ba wanda Allah ya hukunta ba za su zamna a wuta ba dindindin, za su shiga ne daidai da gwargwadon zunubinsu kuma Allah ya fitar da su. To ka gaskata wannan zancen, za a jefa su akan wata ƙorama da ake ce ma ma'ul hayat. Idan muka ɗauki Sahih Muslim, Imam Muslim ya ka hadisai da yawa wanda suka ambata mana waɗannan ma'ul hayat. Yayin da aka jefa mutum yana cikin su kamar gawai saboda ya ƙone, to zai fito yadda ka san shawa tana fitowa wadda take kusan ruwa, yadda take fitowa haka shi ma zai fito yawon ku baki ɗaya. Wata ruwaya aka ce mutanen aljanna za mu riƙa zuba ma wannan mutumin ruwa sai ya fito, sai mu tarbo shi shigo aljanna. To Allah ya sa mu ne za mu zuba mai ruwa ya iske mu a cikin aljanna. To ka gaskata haka, ka ce wasu mutane za su fito daga aljanna. Akwai masu lalatattun aƙidu, daga cikinsu akwai mu'tazila da kuma khawarij, wanda suke kafurta mutum wanda ya ma'asi, wanda suke cewa duk wanda ya shiga wuta ba zai fito ba har abada. To Allah kuma ya ambata muna, Allah yana gafartawa ga wanda ya yi komi ma da komi amma ban da shirka. Saka ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Wa inna Rasulallahi, ka sani manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, lil khalqi shafi'un, zai ceci halittu. Manzo Allah yana da abun da ake ce ma shafa'atul uzma, ceto babba wanda za a yi ceto domin a yi hisabi. Mutane za su wahala a kai wajen babanmu Annabi Adam, a ce Annabi Adam an wahala, a roƙi Allah don saboda a yi ceto, a yi hisabi, kowa ya san inda za shi. Annabi Adam ya ce fa an ce ga in ci itaciya na ci, Allah ya yi hushin da bai taɓa yi ba. Ku tai wajen Annabi Ibrahim, shi ne Khalilullah, wattakaza Allahu Ibrahima khalila. To ku tai can. Annabi Ibrahim ya ce ina na yi wasu ‘'yan ƙaryace-ƙaryace duniya. Fa nazara nazaratan fin nujum wa qala inni saqim fatawalla anhu mudbirin faraga ila ahlihim fa qala ala ta'kulun ma lakum la tantiqun. Akai ta karanta. To ya ce yayi wasu ‘'yan ƙaryace-ƙaryace, to dan haka shi ma Allah yayi hushi ba zai je ba a gama da shi. Dan haka ku tai wajen Annabi Musa. Aka ce wa kallama Allah Musa taklima, magana fa suka yi da Allah, ya ji magana Allah, ku tai can. Annabi Musa ya zo ina, ya ce ina ai ni na kashe mutum. Lamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma wa kazalika najzil muhsinin. Wa dakhala al madinata ala ko na alarmomi wa dakhala al madinati ala hina ghaflatin min ahliha. To wannan har zuwa inda ake cewa ya iski mutum guda biyu, haza min shi'atihi wa haza min aduwi, fastagatahu alladhi ala alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwi, fastagasahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwi, wa kazahu Musa faqada alaihi. Kawai sai buge shi, kawai sai ya faɗi ya mutu. Yace haza min amal shaitan, wannan lamarin shaitan na. Yace ni fa mutum na kashi, inni akhafu an yaqtulun. Yace ni na kashe musu mutum, ni ma ina tsoron su kashe ni. Kaga ya kashe mutum kenan. Yace Allah ya yi hushi, ba zan je ba a tuno da abin da ya faru a duniya. Ha, ya ce ku tai wajen Annabi Isa, shine aka aifa ba ma da uba ha, kuma shine ruhin Allah. Ku tai can. A zo wajen Annabi Isa a ce to kai ne aka ce wa ruhun minhu, to dan haka nema mana ceto a yi shari'a saboda kowa ya san inda za shi. Wannan lokacin fa sannan mu muna aljanna insha Allah. Ai manzo Allah ya ce daga cikin al'ummata akwai mutum dubu nawa 70 wanda za mu shiga aljanna ba da hisabi ba da azaba. To Ukasha sai ta ce manzo Allah a ce ina ciki kenan banda guda, to mu ma Allah ya sa muna ciki. Lokacin da ake wannan abun sai dai mu ji kawai ana ta yi, Allah ya sa muna ciki. To Annabi Isa ya ce musu ni fa manta cewa aka yi ni dan Allah ne, ni Allah ya, dan haka yau in ni akwai matsala ku ta wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine babba dan babba. Aka ce inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa Wa yansuruka Allahu nasran aziza. Shine aka yafe ma duk abin da yayi. Sannan aka ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To ku tai can, shine yake da wannan ceton. Manzo Allah bayan an zo wajen sai ce ana laha, ana laha, ana laha. Ya je ya sujada, ya ga waɗansu sunaye wanda shi ma da kanshi ya ce bai san su ba. Lokacin nan ne Allah zai mishi ilhama. Sannan Allah ya ce tashi, wanga ba ranar bauta ce ba, me kake so tambaya a baka, nemi ceto a baka. Ya ce Allah ai ceto. To wannan lokacin Allah zai sa a yi gabaki ɗayan 'yan aljanna su san suna aljanna, 'yan wuta kuma su san suna wuta. Allah mu wannan lokacin ya sa muna aljanna. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ceto na farko kenan, ka kowa ya shiga ƙarƙashin wannan ceton. Sannan akwai ceto wanda za a ceci wasu wanda suka cancanci wuta, Allah ya yi aljanna da su ta hanyar ceta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzo Allah ya ce baya an ƙare kiran sallah, duk wanda ya roƙa mini alwasila, wani gida ne aljanna, a sa ayyaba asaka rabbuka maqaman mahmuda, wannan gidan ko akwai mai takara? Babu ko? To manzo Allah ya ce ku roƙa mini alwasila ya kasance ni in same shi. To idan na same shi, to duk wanda ya kama mini wajen samun wannan gidan zan cece shi. To manzo Allah zai ceci waɗannan mutanen ahlul ma'asi. Daga kuma ceto na ƙarshe na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ceton waɗanda suke a cikin gida aljanna, suke mataki na farko, sai a yi mataki na sama da su. Waɗannan su ne masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka kasance cikin masu son manzo Allah. Kuma Allah ya gaya mana ta hanyar san Allah, Allah ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. San manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba da baki na baka zo kai ta tuma kana rawa ka ce kai ne masu, a ba haka ne ba. Ka bi sunnar shi, ta'atuhu fima amara wa tasdiquhu fima akhbara wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara wa an la yu'badu Allahu illa bima. Cikin aljihunka baka tai da su, to kai ma baka sai da za ta kare maka ba, balantana ka tai da wani. Duk wanda nan duniya ya ce maka kai abun da ka so, ya ka zo lahira zai cece ka, to ka ce to daka dai gaskata shi, daka bi shi can ka halaka, shi ma shi halaka. To mala yake ce muna manzo Allah zai ceto. Kuma wa inna azabal qabr, azabar kabari ka tabbatar da akwai ta, bil haqqi, da gaskiya, mudahu, abin bayyana ta, akwai azaba cikin kabari. Allah ya tsare mu daga azabar kabari. Mala ya ci gaba da cewa wala tunkiran wala tukaf ko wala tukaffiran ahlas salati wa in asaw. Sannan aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, babu kafirta masu sallah. Duk wanda yake mai da gabas gaba gabas yana yin sallah, to ba za ka kafirta shi ba. Mala ce duka kafirta masu yin sallah ko da sun yi sabo, ko kaga mutum na shan giya, ko kaga yana zina, dakka ce shi kahiri na, ka ce kawai mai saban Allah na, mumini na amma mai saban Allah. Allah iya ga dama yana iya gafarta mishi, iya ga dama yana iya azabtar da shi. Duk wanda yake sabo da ka gafarta shi, kai mishi addu'a Allah ya shirya da shi, dakka ce kafiri na. Saboda akwai alkhawarij, hawarijawa masu kafurta muminai waɗanda suka yi sabo, su ce duk wanda ya sabo kahiri na kuma zai dawoma a cikin wuta. Mala ya ce fa kulluhum ya'si, au kowa, ai kowa yana saban Allah. Wazul arshi yasfahu, sannan ubangiji mai al'arshe yana yahe zunubai. Kaga kowa yana sabo kuma Allah yana yahewa. Da haka ga ka kasance cikin masu cewa duk wanda yayi sabo To dan wuta na ko kahiri na. Duk wanda yake sallah ba za a kafurta shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce za ku haɗu da wasu shugabanni wanda za su gallaza muku. Manzo Allah ce gakku yaƙe su. Sabai suka ce, manzo Allah, me yasa ba za mu yaƙe su ba? Manzo Allah ce saboda suna yin sallah. Duk wanda yake sallah to ba kafuri ba ne ba, ba za a kafurta shi ba, ba za a ce zai shiga wuta ba, balantana a ce zai dawwama cikin wuta. Allah iya ga dama zai iya gafarta mishi. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Mala ya ce wala ta'taqid ra'ayil khawarija, dakka kudurce ra'ayin khawarijawa waɗanda suke cewa duk wanda yayi sabo to kahiri na. Innahu, yadda lamarin yake, maƙalun, zancen da suka yi, liman ya hawahu, duk wanda fa ya bi ra'ayinsu, ya so ra'ayinsu, yurdi, zai tozarta, zai kumyata, zai halaka duniya, wa yafdahu, sannan zai kumyata a duniya. Yurdi, zai halaka, wa yafdahu, zai kumyata. Shine mai Alburda yake ce muna: iza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wala tusahibil arda fatarda ma'arradi. Idan ka kasance cikin mutane, to ka abukanci wanda yake mutumin kirki a cikin mutane. Dakka abukantanci lalatacce ko sai ka halaka tare da halakakku. To shine wannan kalma ta turdi, shine halaka kenan. Mi idan ka kudurce ra'ayin hawarijawa, to zaka halaka kuma zaka tozarta. Allah ya raba mu da halaka da kuma tozarta. Mala ce wala takun murjiyan, dakka kasance murji'i, la'uban bidinihi, wanda yake wasa da addinin shi. Ala, mala yace ku saurara, innamal murji'u, lalle murji'i mai wasa da addini, biddini, da addini, to yamzahu, yana yin wasa. Shi murji'i yana yin wasa da addini. Shi hawariji yana da tsanani a cikin addini. Shi hawariji shine masu cewa in tsanani na, sannan duk wanda ya aikata ma'asi to ya kafurta. Shi kuma murji'i cewa shike duk abin da kai kana da imani cikakke kuma za ka shiga aljanna 100 saman 100. Ka kenan wannan mai wasa da addini na. Wannan 'yan sako-sako, waɗancan kuma 'yan zahi. To daka kasance ɗaya daga cikinsu. Dakka ce duk wanda ya saɓo wuta ya yi, kuma dakka ce kowa ya abin da ya ga dama aljanna ya yi inda yana da imani. To dakka ce haka nan ka zan murji'i, saboda murji'i mai wasa da addini. Allah raba mu da waɗannan aƙidu. Mala ce wa ƙul, kuma ka ambata kai musulmi, innamal imanu, sannan dai abun da ake ce ma imani, ƙaulun, ka furta da bakinka, wani yatun, ka ƙudurce a cikin zuciyarka, wa fi'ilun, a ga kana aiki, ala ƙaulin nabiyu, akan zance na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musarrahun, zance wanda yake bayyananne, wa yanqusu tauran, wani lokaci imani yana ragewa, bil ma'asi, yayin da ake yin saɓa Allah. Duk mai yin saɓa Allah imani yana rage mishi. Wa taratan, wani lokaci, bi ta'atihi, idan mutum na ayyuka nagari, yanmi, imanin shi yana ƙaruwa. Wazdadul lazina amanu imana. Yas'alunaka anil anfal, qul al anfalu lillahi wa rasul, fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa atiiu Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Innamal mu'minuna alladhina idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Ko saka ce wa ala rabbihim yatawakkalun. To wannan imani yana karuwa yayin da mutum yake ayyuka nagari. Wafil wazani, kuma saman sakeli, yarjahu, imani mai yawa yana yin rinjaye. Kaga kenan menene ake ce ma imani wajen Ahlus sunna wal jama'a? Imani shine al-iman, shine al-itiqadu bil qalbi wan nutqu bil lisani wal amru bil jawarih, yazidu bit ta'a wa yanqus bil ma'siyah. Wannan shine zaɓin mai risala a cikin muƙaddimar shi. Wannan shine zaɓin gabaki ɗaya daga cikin malaman Ahlus sunna wal jama'a, cewa imani shine aga kana furta ka ce la ilaha illallah, kana furci. Sannan kuma ba imanin Hausawa da aka ce imani a zuciya yake, amma ka zama to mutumin banza lalatacce. Wai ana musamman mata ko suke cewa imani cikin zuciya na yake, amma kuma kaga ta hito sai a hankali. Imani yana cikin zuciya, sannan wal amal bil jawari, a ga gaɓoɓinka suna aiki. Mazala ce al imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Sai ka ce mi abduluha qawlu la ilaha illallah. Kaga alqawlu, Saka ce wa adnaha imatatul aza an tariq, kaga alfi'il. Saka ce wal haya'u shu'ubun min al iman, kumiya ma tana cikin imani. Kenan aga kana aiki na muminai. Allah ya ba mu iko yin aiki na muminai. Ayyuka na imani shine gaskiya, shine zamantowa ka mutum nagari, shine kana biyayya ga iyayenka, kana bin Allah, kana bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana ayyuka nagari, shine ka zamanto mumini mutumin kirki, kana da addini na ƙwarai. Shine maratibu din aka ce guda uku ko? Al-islam, al-iman, al-ihsan. Har islamiyya da sun sani ko? Imani, musulunci gaba ɗaya yana da rukuni guda biyar. Imani rukuni guda shidda, kyautatawa, ikhlasi, yi aiki da Allah ya rukuni guda ɗaya. Idan an haɗe su suke ba da rukuni guda 12. Wannan shine maratibuddin. Allah ya ba mu ikon cika su. Sannan imani yana ƙaruwa lokacin da ake ayyuka nagari, sannan imani yana raguwa lokacin da ake ayyuka wanda ba nagari ba. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa imani yana tsuha yadda ka san riga ta rigakki, rigarka tana tsuha. Shi sa manzo Allah yake ba ya ba mu addu'a, ya ce kullum mutum sai ka ci gaba da cewa Allahumma jaddidul imani fi qalbi, Allahumma jaddidul imani fi qalbi, Allah ka sabanta imani a cikin zuciyoyinmu. Kaga saboda yana tsuha, sai imanin mutum ya tsuha, sai imanin mutum ya fara ragewa. Kala kana sallar dare sai an same ka ka fara rage raka'o'i, kana raka'a 12, ka dawo ka ce kai, anya ba shafa'i da wutiri ɗaya za ka yi ta yi ba. A jima ka ce wutiri ɗaya za ka yi ta yi, a jima kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibn Umar ya ga an kawo shi ai tumu tumu da shi, yana kwana a cikin masallaci cikin mahalki, za a wuta da shi, sai ya zabura, wuta fa za a yi da shi, ya zabura. Wannan shine abin da Imam al-Qurtubi ya ga ayi wuta da shi, ya ga wuta ko da ya zabura sai gashi yayi hurhura gaba ɗaya, kashin shi yayi hurhura, saboda razana tana sa mutum ya yi hurhura. Abu Abdullah al-Qurtubi mai Aljami al-Ahkam al-Qur'an. Ibn Umar ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na ga ai tumu tumu da ni, za a wuta da ni, sai na zabura. Ina ga ba zai sake koma kwana ba ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce madalla da sarmayi Ibn Umar, da dai yana qiyamul layli. To Ibn Umar ce tunda sannan ban sake kwana ba da dare sai qiyamul layli, kullun qiyamul layli nake yi, sai da ya mutu kuma akan wannan hali. Allah ya ba mu iko. To kuma sai mu duba mu gani, a da mu mutane na gari na muna qiyamul layli, muna azumin Annabi Dawud, ko da aka jima mun fara ragewa, mun dawo muna yi lundi da jeudi. Amen. Na san akwai majalisi na lundi jeudi ko wanda ake shan ruwa ko ba sani ba yanzu iya mutu. Bayan nan mun dawo muna yin azumi dai na Tasu'a da Ashura da Arfa. Bayan nan kuma sai dai Ramadan. Rakiyar wata sai ka ji wani ya ce maka wai in ba a raka shi ba ba sai ta ne ba. Kaga an fara lalacewa kenan. To kaga kenan mun fara sha baya. Sadaka muna ɗai ran Juma'a kaga mutum ya cika yayi canji, ya tafi yana tararraba. Ko da aka jima an fara ragewa, ko da aka jima ma an fara tsuki, mabaratan ga sun dami mutane. Ha, karatun Qur'ani muna yi kullum, muna karanta huzubi 10, 15, 20, 30. In ba karanta ma baka jin daɗi. Sai a ce kai, ayyuka sun fara yawa, bari mu dawo huzubi 10, abubuwa sun fara yawa da wa'azi, muna zuwa karantarwa. Ko da aka jima littafin mutum ya yi ƙura, sai mutum ya ce ma kaga Bulugul Maram kinga shekara ta 10 da ni fara shi, har yanzu ban kai ƙarshen shi ba, littafi har ya yi ƙura, ya ƙi kakkaɓe ya dawo makaranta. Ba a zuwa karatu, ba a zuwa sauraron karatu. Sauraron ma da ake yi na tele, Sunna TV ko Albani TV, sai kaga an bari. Samuna Izzar So watan ko Izzar So da mina na kuma sai a ce a sa a yi ta kallo Arewa. To kaga an fara halaka kenan, imani yana ragewa. Tsakani da Allah, kowane cikin mai duba ya gani, wai hakan yana muke da shekara 5 da suka wuce, hakan yana muke, Malam Ibrahim, hakan yana muke da lokacin kana jin kanka masha Allah, in ma aka ce mala'ika za ta sauko ta baka hannu ba za ka ce a'a ba, saboda akwai imani sunna fakat.
Wando an ɗage, ko da aka jima kuma sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa mu dawo a hayyacin mu. Allah ya taro mu. To imani yana ƙaruwa idan mutum yana ayyuka nagari, sannan imani yana ragewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta yin saɓan Allah. Saɓan Allah yana halaka mutum, sannan yana yin ƙasa da imanin mutum. Za a yi mutum ɗigo baƙi har zuciya ta kasance baƙa ƙirin. In yana aiki nagari, zuciya za ta kasance faratas. Allah ya sa zuciyarmu su kasance farfaru. Kenan imani yana hawa kuma yana sauka. A kullum yana hawa yana sauka. Ka kasance kana ayyuka wanda suke hauhar da imaninka, ka kasance ka nisanci ayyuka wanda suke yin ƙasa da imani. Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi haka ya ambata mana. Kuma Allah madaukakin sarki ya ambata mana ƙarin imani da kuma nuqsan na imani. Wazdadul ladina amanu imana. Kaga idan an ce imani ya ƙaru, kuma akwai abin da zai sa ya ragu, shine saɓan Allah. To shine malami yake ambata mana a nan. Malami ya ce wada anka ara'ar rijali, ka bar ra'ayin mazaje, sannan kuma wa qaulihim, da zancen mazaje ka bar su. Fa qaulu rasulullah, zancen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aula, shine yafi cancanta ka bi, wa asharahu, sannan kuma shine yafi yalwata ƙirji, sannan kuma shine yafi kasancewa bayyananne. Kaga duk wasu wanda aka ce maka suna da falala, zancen su yana da daraja, to ba ruwanka da zancen su. Zancen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine aula, shine daidai, shi ya kamata ka bi, ya hiyalwata ƙirji. Imam Malik ya ce idan hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai watsi da magana ta. Haka Imam Shafi ya bayyana, haka Imam Ahmad ibn Hanbal ya bayyana, haka Abu Hanifa ya bayyana. Wannan Imam Albani ya kawo ina ga a cikin muqaddima ko ta littafin shi Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha, domin cewa duk wanda ya ce zai bi mazhaba ta wani, to dole ya bi hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ma wani ya jingina ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace da hadisi ya tabbata daga manzo Allah, to shine mazhabi na. Na san hadisi ko ban san shi ba. To wannan shine ake so ka bi, ka bar zance na wane ya ce, wance ta ce. Da an ce maka manzo Allah ya ce, to shikenan, babu wani zance da ya kamata ka ƙara. Kawai zancen manzo Allah shi ya kamata ka bi, shine yafi kasancewa daidai, sannan kuma shine yafi yalwata ƙirji, yafi sayi a cikin ƙirjin mutane. Allah ya sa mu iya bin zancen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala yake cewa wala taku min qaumin, daka kasance cikin mutanen da talhu bidunihim, kake wasa da addinin su. Cikin mutanen da talhu bidinihim, kake wasa da addinin su, daka kasance cikin masu wasa da addini. Fata ana fatata ana, sai kai suka fi ahalil hadisi, cikin malama hadisi, wa taqadahu, kuma ka riƙa buga su kamar kana ƙada su, kana munana malama hadisi. Daka kasance cikin haka. Malama hadisi Allah maɗaukakin sarki ya zaɓe su. Sannan kuma Imam Khatib al-Baghdadi ya yi littafi ɗai ya samu shi su ka karanta su kai ɗalibin ilimi. Sannan kuma dole ya kamata ba dole ka karanta Bukhari, ka Muslim, ka karanta sunan guda uku huɗu, ka karanta Musnad, ka karanta Muwatta, ka karanta sunan Darimi, ka karanta sunan Daraqutni, sannan kuma karanta sunan na Al-Baihaqi, ka karanta Sayyid ibn Huzaima, ka karanta Sayyid ibn Hibban. Sannan za a ce maka ɗalibin ilimi, ba fa malami ba, ɗalibin ilimi. Ake nan mu ko jarirai ba mu kai ba, Allah ya tsare. To wannan malaman hadisi su ne aka yi littattafai. In ka ji Imamu Zahabi yana ba da su cikin Siyar A'lamin Nubala, ya ce Imamu Bukhari amirul mu'minin fil hadis, kabshin natta, rago wanda in ya buge ka kawai an ƙare. To wannan su ne malaman hadisi, su Shu'uba, su Imamu Ahmad ibn Hanbal, su Yaqub ibn Yusuf wanda aka fi san da suna Sahibu Abu Hanifa, su Ibn Abdul Barr mai at-Tamhid lima fi Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid al-Istizkar. Wannan malaman kawai sai dai a ce musu malamai, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai su Yahya bin Ma'in wanda ba su gani ta wuce. Ka zo ka ga hadisi wanda bai da kyau a wajen su, to za ga an ci kwalakka, za ga an kamo ka. Amma zu mutum nawa a cikin gidan radiyo, a cikin gidan tele, a mimbari na Juma'a, A wurin wa'azi zai gana hadisi na ƙarya game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko zai sukan malaman hadisi. Da ka san ko suwa na malaman hadisi, da ka ji su kai dai ka ce Allah ya yarda su. Shi yasa yana cikin aqida ta salaf ka yaba mu waɗannan mutanen, ka ce wannan mutanen Allah ya yarda su, ka yi addu'a ta alheri gare su, sannan ka bi su, ka bi manhajin su. Wannan su ne ake ce ma salafus salih. In ka bi su zaka tsira duniya da lahira, in ka ƙi su zaka tozarta a duniya da lahira. Wannan su ne zaka bi in kana so ka tsira, saboda su mabiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan malaman hadisi kenan. Malami ne yana gaya mana falalar su ne, yace gakka soke su, gakka tozarta su, gakka zagi malaman hadisi. Yayin da ka ji an ambaci su, ka ce radiyallahu anhu, ka ce Allah ya rada su. A baya bayan mu irin su Imamu Zahabi, irin su Ibn Hajar mai Bulugul Maram, irin su Maqdisi wanda yake da Umdatul Ahkam, da irin su Nawawi wanda yake da Arba'unan Nawawi. Na san hanyar kowa ya san su ko? To, daga cikin malamanmu na hadisi na zamani akwai Shehul Islam Dr. Sani Umar Rijiyar Lemu, ƙwace Professor Sani, Allah ya ƙara mishi daraja, Allah ya tsare shi, Allah ya ƙara mishi nisan alkhairin. To kai kana alheri, kana akan alheri, kana akan daidai, tabitu zaka maraita da alheri, wa tusbihu kuma zaka yi safiya da alheri, zaka tashi da alheri kuma zaka mutu da alheri. Wannan aƙida ita ce ake son ka ƙudurce, aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a ta Abubakar Abdullah ibn Abi Dawud As-Sijistani radiyallahu anhu wa rahimahullah. Wannan ita ce ƙarshen wannan baiti guda 40 wanda a taƙaice muka gaye su, muka yi sharhin su da ƙaramar fahimtar da Allah ya bamu. Kuran da muka yi a cikin wannan manzuma, Allah ya gafarta mana. Kuma muna ta da ƴan uwa ɗalibai ilimi ga su gabas da yamma, malaman larabci, malaman nahwu, balaga, adab, malaman hadisi, Qur'ani, tafsiri. Allah ya saka mana da alheri ga baki ɗayan mu. Sannan kuma mu ƙananan ɗalibai ne, muna son a riƙa muna gyara yayin da aka ji mu ambaci abin da yake ba daidai ba. Sannan kuma muna godiya wa Allah Maɗaukakin sarki, muna godiya da masu wannan gidan da suka bamu wannan wurin domin gabatar da waɗannan karatutuka, wanda shine majalisinmu na tafsiri. Kuma insha Allah sati mai zauwa za mu dawo domin ci gaba da tafsirinmu a cikin suratul Baqara, ma nansakh min ayatin aw nunsikha na'ti bi khairin minha aw misliha. Za mu zo a fara a wannan a sati mai zauwa insha Allah, daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na dare a cikin wannan masallaci, a irin rana mai kamata yau a cikin ake waɗannan tafsiran. Sai mu ce a biyo mu a sha labari. Muna yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya, sannan muna muku godiya wanda suka taru a wannan majalisin domin sauraron wannan karatun, da kuma 'yan uwanmu wanda suke a nesa suke kallon mu a cikin abubuwa na yaɗa bayanai. Allah ya saka mu da alheri ga baki ɗaya. Da malamanmu muna yi muku fatan Allah ya sa muku albarka, sannan Allah ya sa mu zuri'a ku albarka, Allah ya taimake ku kamar yadda kuke tallafa mana da nasihohinku a yau da kullum. Daga cikinsu akwai babban malami Dr. Kabir Asir. A wannan ɗan uwa Allah ya saka mishi da alkhairi, yana ɗaya daga cikin masu mun nasiha, masu taimaka mana da karatutuka waɗanda suke daban-daban. Duk abin da muke da buƙata ta fannin nasiha da karantarwa, wannan ɗan uwan yana tsaye domin ganin burinmu ya cika. Wannan yana ɗaya daga cikin waɗanda suke majalisin Albani Zaria da ke garin Zaria. Daga cikinsu akwai su Malam Mai Shago da kuma su Addawudu Zahiri da kuma sauran 'yan uwa malamanmu da suke a Najeriya, nan ma a Nijar. Allah ya saka malamanmu da alkhairi. A nan Tawa ko malamanmu irin su Malam Usman Ta'ala, Malam Idris, Malam Isa. Ina ga na gan shi a nan, masani ba in ya tashi za mu bashi ya ce wani abu ya tafi ko. To Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai mu ga nan da muka taru wanda suka yi sanadiyya haɗa wannan majalisin, Jabir, Allah ya saka muku da alkhairi, da sauran 'yan uwan da suke tare da shi, limamai na haɗe-haɗe. Allah ya saka muku da alkhairi, ya sa muku albarka a cikin kasuwancin ku da zuri'a ku gabaki ɗaya. 'Yan uwa mu duka Allah ya sa mana albarka. Wanda suka tallafa domin ganin wannan karatun ya tabbata, akwai su Jabir ga su Abdulsamad ga sauran malamanmu, doktororin mu irin su Dr. Sani, sannan kuma akwai Dr. Sani Manilar da sauransu, malamanmu wanda suke na a garin Tawa da 'yan jami'a da sauransu. Allah ya saka muna da alkhairi ga baki ɗaya wanda suka ba dukiyarsu domin ganin waɗannan majalis sun ci gaba, sannan kuma sun tafi. Kamar yadda aka sani, addini ba wai kawai a zaka ne ba a taru, san dukiya ce ke yi. Saboda duk abin da kuga ana yaɗa, Dukiya ne ake yi shi, sai an sa mega, sai an sa, sai an sa, sai an sa domin ganin an yada. Abin da ake yi shine da mu da ku, Allah ya sa muna yi dan sani. Allah ya sa abin da muke ambata wa 'yan uwa suna fa'idantuwa da shi domin addinin Allah ya yaɗu, saboda mun ga sahabbai sun yaɗa addini ne da kuɗin sannan kuma da dukiyarsu. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa tujahiduna fi sabili, sai ka ce mi da amwalikum wa anfusikum, ga dukiya sannan kuma kai ma ka zo da kanka. Allah ya taimake mu gabaki ɗaya, Allah ya saka mana da alheri, Allah ya taimake mu duniya da lahira. Iyamu da su gabata Allah ya gafarta musu, malamu da su gabata Allah ya gafarta musu, iyamu da suke raye Allah ya sa da mu da su mu gama da wannan duniya lafiya. Allah ya gafarta mana, ya tsare mu, Allah ya albarkatar da ƙasar mu, Allah ya albarkatar da ƙasar mu, Allah ya ba mu ruwa masu albarka, Allah ya ba mu ruwa masu albarka, Allah ya ba mu ruwa masu albarka, Allah ya ba mu damana mai albarka, Allah ya ba mu damana mai albarka, Allah ya sa albarka a rayuwarmu, Allah ya sa albarka a zuri'anmu, Allah ya sa albarka a karatutukanmu, Allah ya sa albarka don duk abin da muke yi. Allah ya tsare mu da sharrin ƴan hasada, Allah ya tsare mu daga sharrin aljannu maza da mata, Allah ya tsare mu ya kiyaye mu, Allah ya tabbatar da mu akan daidai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.